Da na ishara, kusan wannan shine karatunmu na ƙarshe a wannan gabar. Kasancewar watan Ramadana yana ta ƙara karatowa, wanda kila sati mai zuwa kamar yanzu muna da azumi na biyu ko wani abu kamar haka nan. To kuma kamar yadda aka saba, in watan Ramadana ya zo, duk karatuka irin wannan ana dakatar da su, a ba da ƙarfi ga karatuttuka na Alƙur'ani da kuma tafsirai na Alƙur'ani don ƙoƙarin fahimta Alƙur'ani ɗin, don kuma raya watan da karatuttuka na Alƙur'ani mai girma. To wannan ya sanya insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan. Idan Allah ya samu rayuwar kai bayan azumi, bayan sallah, to za mu dawo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi dukkan ayyukanmu na ibada da kuma waɗannan karatuka da muke yi. Inda muka yi daidai, Allah ya ba mu ladar da baki ɗaya. Inda muka samu kuskure saboda ƙarancin ilimi ko raunin fahimta, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana kuma ya haskaka mana, ya ganar da mu mu gane kuskure ne don mu samu damar gyarawa. Sannan kamar yadda muka saba, akwai addu'o'i na musamman wanda muke a duk lokacin da muka rufe karatu irin wannan. Sai dai kafin addu'a ɗin, akwai wata tambaya wadda aka turo da ita tun can da daɗewa, wadda ta yi magana akan mace mai ciki da kuma mai shayarwa a wajen azumi. Shin ramuwa za su yi bayan azumi ko ciyarwa kaɗai za su yi, ba ramuwa? To wannan akwai saɓanin malamai a kai. Na farko dai, akwai ayoyi na Alƙur'ani. Allah ya ce, wa in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Idan ba ku lafiya ko kun zama matafiya, kuna cikin halin tafiya, Allah ya ce ku aje azumi. Amma idan kun aje, me za ku yi? Ramuwa za ku yi. Shine fa'iddatun min ayyamin ukhra, ku rama a waɗansu kwanuka ba na Ramadanin ba. Kaga wannan nassi ne sarihi cewa marar lafiya in ya aje azumi zai yi? Ramuwa zai, ba ciyarwa ba. Haka shi ma matafi. To yanzu mai ciki, mace mai ciki marar lafiya ce ko mai lafiya ce? Mara musul, mace mai ciki ba ta lafiya ne ko mai lafiya ce? Na? Marar lafiya ce. To kaga idan ka ce mace mai ciki marar lafiya ce, me za ta yi kenan? Ramuwa za ta yi. Wannan shine fahimtar wasu malamai. Waɗansu malamai kuma suka ce a ba marar lafiya ba ce ba, domin ba a ce mai ciki marda, ba a ce mata haka, ko ba haka ba? Sai dai in wani ciwo ya kama ta a lokacin da take ɗauke da wannan ciki. Ita abin da ke samun ta rauni ne, rauni ne ko wahanan ala wahanin, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. To kaga wannan magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu kuma can gaba sai Allah ta'ala ya ce, wa alal ladina yutiqunahu fidyatu da'amu miskinin. Wa alal ladina yutiqunahu, waɗanda ba sa iya yin azumi sai cikin kunci da wahala, har ma kila ya kai ba sa iya yin azumin saboda wani yanayi. To sai Allah ce su waɗannan ba ramuwa za su yi ba, fa fidyatu da'amu miskin, su kuma su ciyar da miskini. To a nan ne waɗansu malamai su kuma sai suka saka mai ciki ciki, suka saka mai shayarwa ciki. Da haka sai suka ce ita ma idan ta sha azumi saboda ciki ko saboda shayarwar da take, to ta shiga cikin wa'alal ladina yutiquna hu fidyatu da'amu miskin. Dan haka ba ramuwa za ta yi ba, ciyarwa za ta yi. To waɗannan fatoyin guda biyu Su ne fatoyin da malamai suka ba da. Waɗansu malamai su ce za ta yi ramuwa, waɗansu malamai su ce ciyarwa za ta yi. A cikin sahabbai mutum biyu aka samu da wannan fatowar, akwai Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas. An ce wannan su ne fatoyinsu, suna cewa mace mai ciki ta aji azumi amma ta yi ramuwa bayan sallah, wai ta ciyar, afuwan, ta ciyar maimakon ramuwa. To amma duk sauran sahabbai kuma su kuma suna ɓangaren waccan fatawar cewa za ta yi ramuwa na azuminta. To idan ka dawo cikin malamai, jumhurin malamai, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ramuwa za ta yi. Sai 'yan tsirarin malamai su ne suke cewa ciyarwa za ta yi maimakon ramuwa. Daga cikin manyan malamai al-mu'asiru na wannan zamanin wanda suke da irin wannan fatawar akwai Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala. An ce wannan ita ce fatawarsa. Akwai almajiransa Salimul Hilali da suke rubutu akan azumi, sifatu saumin nabi sallallahu alaihi wasallama. A ciki sun kawo cewa malaminsu Albani abin da ya tafi akai kenan, su ma kuma abin da suka tafi akai kenan. Mun fahimta? To wannan duk inda za ka ce ɗayan wannan fatawar za a baka. Waɗansu za su ce ciyarwa, wasu za su ce ramuwa. Kaga Allah shi ne mafi sani. To malamai suna da hikima. Wani lokaci idan irin wannan ta faru, to akwai waɗansu ƙara'in wanda ake kallo wajen rajjaha fatawar da ƙila za a ce ta fi abin ga. To kuma wajen tarjihin nan ma kuma za a yi samun saɓani. To amma tun da ni aka tambaya da can, akwai ma mata wanda na ce musu Stacy ciyarwa maimakon ramuwa. Amma daga baya hatta waɗansu matan ma da na ba wancan fatawar na dawo na canza musu ita. Ce ina ganin Stacy rama azumin nan, saboda jumhurin malamai, kamar yadda na faɗa, cikin malaman zamanin nan kusa Albani ke da irin wannan fahimtar. Duk wanda ka ji yayi ta, to daga wajen shi ne ya ɗauko ta. A sahabbai kuma Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar, su ma waɗansu malamai suna cewa ba a fahimci bayaninsu ba ne ba. To amma wanda kuma ya ce zai yi ciyarwa, ni ban ce musu komi, sai in ce Allah ya taimaka. So yar uwa mai wannan tambayar, in dai ni ra'ayina za ta fahimta ta za ta yi aiki da shi, ciyarwa za ta rama azumi gaskiya bayan sallah. Amma kuma ta ɗauki maganar malaman da suke cewa a ciyarwa ɗin nan, to kuma muna fatan Allah ta'ala ya sa a yi muwafaka. Allah kuma shine mafi sani. Akwai wata mata ko kwanan nan ina ji hanzu ma bata gama azumin ba, na ce mata ta yi ƙoƙari zai ta rama wannan azumin, saboda yanzu na ɗan ƙara gamsuwa da bayanin malaman da suke cewa a rama. Kuma kwanaki take ce mu ko saura 7 ne ta gama cikin azumi 30, kusan na wata guda ne ma ta sha. To Allah shi ne mafi sani. Da haka macen da ke da ciki ta aje azumi saboda ciki, to bayan Ramadana ya wuce in za ta yin azumi za ta yi ramuwa. Haka wadda ta bar azumi saboda shayarwa, ita ma ramuwa za ta yi. A gefe guda kuma akwai malamai wanda suka ce za ta yi ciyarwa ne maimakon ramuwa. Amma marar lafiya wanda ba a an fidda rai daga warkewarsa ta hanyar tajirba, likitoci sun ba da bayanin cewa wannan ciwon sai dai ya mutu da shi. Kamar wani ciwo, akwai ciwon kishirwa, akwai wani za ga wanda suna wani irin ciwo, bayan minti yan kaɗan sai sun sha ruwa, inda za a gan su ma da ruwa.
Kaga irin wannan ciwon idan mutum yana yin sa kuma aka ana ganin kamar ba zai iya warkewa ba, sai dai ya mutu da shi. To kaga shi yaushe zai dawo ya rama? Tana ce ba a warkewa. Ai babu ranar da zai dawo ya rama. So wannan shi an yafe masa. Amma sai dai zai yi ciyarwa maimakon wannan azumi. Ko kuma wanda ulcer shi ta gawurta ta yadda bai iya awa 1 ko awa 2 ko awa 3 haka sai ya ci abinci. Kuma likitoci sun tabbatar da cewa haka take, kuma cin abincin shine maslaha gare shi. To shi ma zai aci, babu ranar ramuwa, to sai ya ciyarwa. Amma marar lafiyar da ana kaddara mashi ya warke, tun ne ya masassara ya aji azumi kwana 3, to sai a ce kada ya rama, a zai warke, to sai ya rama. Haka tsoho wanda ya tsufa baya iya yin azumi saboda shekaru sun yi yawa, ko ya ɗauka bai iya kaiwa. To shi ma in ya aje, yaushe zai rama? Eh, kaga ai ba ran da zai rama ko, saboda ai tsuha ba ta da magani. To shi ma yanzu idan ya aji sai dai ya ciyarwa. Mun gane? Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, sahabi ne, ya kai wannan stage din, sai da ya kai ga bai iya azumi, sai dawo yana ciyarwa. Sau da daga cikin sahabbai wanda Allah ya matsawar rayuwa, shekara 100 da wani abu yayi, ya'ya ko sun kusa 100. To afwan, dan shi Abdullahi ne ke da wannan yaya. To kaga sai ya aji azumi. To shi ma kaga dattijo wanda shekaru sun yi girma sun yi yawa ba zai iya azumi ba, shi ma in ya aje ba maganar abin ga. Ko kuma mutumin da sana'ar shi sana'a ce ci da ƙarfi, ko bai da wata sana'a sai wannan sana'a ita kaɗai ya iya, kuma in bai fita ya nema ba, ba zai samu abin da zai ci ba. Suka ce ya aji azumi. To yaushe zai rama? Tunda ba aikin gwamnati ba da ya balle ya je ya canji okada ake cewa ko me. Suka ce to shikenan sai a yi ci, sai shikenan kawai sai ya ci gaba da ciyarwa. Yau ina zai same shi tunda an ce baka akwai yiwuwar zai iya canza, in akwai yiwuwar zai iya canza sana'a, to kaga wannan ya sha. Wannan an ce bai iya canza wata sana'a, iya sana'a shi kenan, kuma sana'a ce ta ƙarfi. To ire-iren waɗannan mutanen su ne wa alladhina yutiquna fidyatu da'amu miskin. To sai dai in sun kai an kai azumi su sai su ba da mudu ɗaya na abinci ko ɗanye ko dafaffe. Allah ya samu dace. Shi addinin musulunci sauƙi ne da shi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mutum ne direba, kullum yana bisa siyari yana tafiye-tafiye, ka ƙasar ta kama shi kenan ko, to zai yi azumi in ya so. Sai dawo zai yashi yana tuka mota. Kaga suka ce in ya tafi ɗin nan shikenan sai ya aji azumi, sai ran da ya dawo gida ya samu dan hutu haka, ila ba zai tafiyar ba, sai ya rama. Duk me yasa haka? Saboda addinin musulunci ya sauƙaƙa wa mutanensa. To Allah ta'ala ya samu dace, kuma Allah ta'ala ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, ya ba mu ikon yin ibada cikinsa, kuma in mun yi Allah ta'ala ya karɓa daga wajenmu. Sannan abu na ƙarshe ne dangane da Ramadan ɗin. Azumin Ramadana ko watan Ramadan mausim ne, kaka ce ta neman lada. In dai Allah ya raya ka ka zo wannan watan, to Allah ya baka wata irin gagarumar dama na ka samu lada, ladar da za ta kai munzalin da Allah ta'ala zai ma rahama, ka samu alkhairan da ake nema a cikinsa. Da haka mu dage Kamar yadda hudubar da muka yi ranar Juma'a, shi planning ake masa. Da abin baka tsara shi ba, to za ka zo ka yi failing a cikinsa. Amma tun kamun ya shigo dama ka yi tsare-tsaren ka san yadda za ka tafiyar da shi, to da ya zo kawai sai fi. Da ya zo kawai sai fi. Da aka zauna ka yi makanka tsari na abin da za ka karanta na Alkur'ani, na irin taimakon da za ka yi fi sabilillahi, na kiyamun lailinka da tarawinka da tahajjud ɗinka, dukkan wannan tsarin. Ina baka shawara, tun daga 1 ga wata har zuwa ƙarshen Ramadana, kar ka yadda tarawi ta wuce ka. Wanda Allah ya ce man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Har ma malamai suna cewa in an ji labarin an ga wata kafin a fara sallar isha'i, to a ranar nan sai an yi tarawi, saboda wannan daren ya zama dare na Ramadana. Kasala za ta zo, gajiya za ta zo, menene duk zai zo. Yi ƙoƙari ka fi ƙarfinsu, ka yi tsayar da waɗannan salloli. Sannan tarawi yin ta a jam'i shi ne abin da ya fi falala sama da yin ta kai kaɗai a gida. Tabbas sallolin nafila yin su a gida ya fi lada, to amma suka ce banda sallar tarawi, ita ana son a yi ta a jam'i. Abinda manzan Allah ya ce, duk wanda ya zo yi ta tare da liman, aka fara ta da shi aka kare ta da shi, to za a ci gaba da rubuta mai lada yana sallah har zuwa alfishir. To kagan ka datse ta, me kai? Ka yi luzin wancan garabasar da ake rubuta. Shi ya sanya in ka zo tarawi din hadda shafa'i da wutiri za ka yi. Waɗansu za ga da an zo shafa'i da wutiri sai su tashi, sai ka rasa inda za su. A'a, to aka datse liman kuma yanzu. Ita kuma ce tun daga farkon ta har ƙarshe. Wanda zai tashi tsakar dare ya ƙara yana da kyau, amma ita wutiri ba a yin ta sau biyu. In kai a nan shi kenan, yanzu ko ka tashi ba za ka ƙara yin wutiri ba. Yin ta a wannan lokacin shi ya fi da ka ce za ka jinkirta ta don ka kulle sallolinka na dare da ita. Kafa ka gane? Su duk wanda ya zo ya tsaya a yi ta da liman har a ƙare ta da shi. Sannan shawarar da malamai suke badawa, tarawi ɗin nan mi da gaske, wallahi dama ce, in watan ya wuce shikenan sai fa wata shekara. Su kullum a ƙarfafi mutane tarawi ɗin nan kada a zo a yi ta da Allah yadda waɗansu ke yi. Minti 15 an gama tarawi, minti 30 an gama. To saurin me ake? Irin masu wai liman haka ana cewa ai liman wane shi fijo ne saboda gudu. To ina amfanin ka hau wannan motar? Misali in mota ce, ka hau motar direba mai gudu, ai sai a je a samu haɗari. To a tsaya a yi ta da kyau, a cika ruku'u, a cika sujjada, a cika tsayuwa tsakanin ruku'u, a cika zama tsakanin sujjada da sujjada. A ba mutane dama su yi addu'o'i a sujjada, su roƙi Allah subhanahu wata'ala bukatunsu da kuma bukatu na al'umma. A yi tsayuwa, ƙiyamu Ramadan dama ake ce mata. A yi tsaye ɗin na a ɗan daɗe, a samu awa 2, awa 3 ana tarawi. Eh? Allah sauke. Eh, ba dawa ko? To Allah sauke, Allah sauke. To Allah ba mu ikon gyara. Allah ba mu ikon gyara. Allah ba mu ikon gyara. To wannan shi ne. Sannan idan an zo can goman ƙarshe, To manzan Allah shi cikin goman ƙarshe ma baya bacci. Kamar yadda ya ce, abinda zai ɗan taimaka mutum ya iya gabatar da wannan tarawi ɗin. Wani lokaci shi azumi lokacin zafi yana ɗan ba mutane wahala, saboda rana an sha rana, jiki ya bushe ba ruwa. To wani ya samu ruwa yadda ka san raƙumi kawai zai ci gaba da sha ne. To da zarar ruwa ya shiga ko'ina kuma, to sai jiki ya mutu, sai ya kasa yin komi. Sai ya koya zo masallacin hamma kawai yake, sai ga ya kasa yin sallah. To a ɗan takaita, ba ce kada a sha ba, amma dai kada a sha irin da yawa ɗin nan, yadda za a samu ƙarfi yadda za a yi zuwa a yi tarawi ɗin nan. Sannan na biyu, karatu Alƙur'ani yana da muhimmanci a Ramadan. Ka ware makanka lokaci, awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, awa 2 kullum rana ta Allah. In wannan lokacin ya zo, ko me kake yi ƙoƙari ka aje, ka zo ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta. Yadda kafin Ramadan ya ƙare za ka samu ka sabke Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi, na ce aƙalla kai sauka uku. Goman farko ɗaya, goma ta tsakiya ɗaya, goman ƙarshe ɗaya. Idan wannan ba zai samu ba, to ko da ɗaya ce yi ƙoƙari kai. Wani ya tambaye ni ya ce, to idan mutum bai iya karanta Alƙur'anin ko da ta tilawa ne gaba ɗaya, to daidai inda ka iya sai ka yi ta karanta ne. Ko da daga Alamtara Kaifa ne zuwa Nasu ka iya, to su za ka yi ta karatu, sai ka yi ta karanta su. In ka zauna ka karanta, ka maimaita, ka dawo ka sake karanta, kai ta yi, kai awa 1 ko awa 2 kana yi, sai ka tashi. Goma haka, jiyu ma haka. Kadda ya ka shiga cikin waɗannan mutanen wanda Allah yake cewa inna hadhal qaum ittakhadhu hadhal qur'ani mahjura. A Ramadan ka kaurace ma Alqur'ani, to kada kai wannan. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya raya mu ga wannan wata, ya ba mu ikon yin ibada a ciki. Sai abu na ƙarshe game da Ramadan shine at-ta'awun, taimako. Yana da kyau a cikin wannan wata, musamman kun ga yanayin nan yana da wahala. Duk da wahalarsa za a ga wani ya ɗan ɗara wani koyaya ne. To wanda ya ɗan ɗara wani ɗin nan ya ɗan taimaki wanda ya ɗara ɗin nan, ko ɗan yaya ne shi ma. Yanayi wanda za a ga mutum ya yi buɗe baki amma bai da abin da zai ci, ana samun irin wannan yanayin. Amma idan za mu ɗan taimaki junanmu ko ɗan yaya ne da kaɗan ɗin da Allah ya ba mu, shi fa taimako da ɗan kaɗan ɗin da Allah ya baka za ka yi shi. Duk ran da ka ce kai sai ka zama mai kuɗi za ka yi taimako, to ba za ka yi taimako ba, ba ka yi shi. Amma kana 500 cire 50, in ka ba wani shi za ta yi mashi amfani. Da Allah ya sa mawadatanmu masu manyan kuɗi suna da taimako, to da al'ummar ta ɗan samu sauƙi. To amma mafi yawancinsu marowata ne, ba su iya badawa. Sannan ga wata mummunar al'ada ta 'yan kasuwanmu. Shi ɗan kasuwa wai jira ma yake Ramadan ya zo ya samu kuɗi. Shi ba taimakawa zai ba, a shi ma yake so ya tatsi mutane yanzu ya samu kuɗi. Wani ya ɓoye kwai tintini, wani ya ɓoye wake, wani ya ɓoye siga, wai da Ramadan yake so ta zo ya fito da tsada shi ya samu kuɗi, don mutane suna da buƙatar shi a wannan lokacin. So sai ga abin da ma ba dalilin tashin shi, sai ga ya tashi in azumi ya zo. Ba wani dalili, ba wani sababi wanda zai sanya abu kaza kuɗin shi ya ƙaru, sai ya ga ya ƙaru saboda azumi ya zo. Sai ya kankana ta ƙara kuɗi, sai ka rasa me ya faru.
Wani ɗan lemu haka sai ga ya ƙara kuɗi. In kai tambaya sai a ce wai azumi ya zo. Ma'ana mu ba ma tausan junanmu kenan. Amma ga arna muna kallo, in Kirsimeti ta zo bonanza suke yi. Mu me yasa in Ramadan ya zo 'yan kasuwan ba za su yi mana bonanza ba? Sai ma dai abubuwa su ƙara tashi. Yanzu ma wani lokaci ana wahalar wuta, wani lokaci ma 'yan ƙanƙaran nan mutane a gida ba su iya ba wuta, sai ma janareto sun kunna, to su za su fito suna sai da to kankara wannan sai ga ta ƙara kuɗi. Ta fiye wata, shi fiye watan nawa aka so shi, nawa aka abin ga, sai ga kawai an tsuga mai wani kuɗi wanda sai ka kasa gane me ya faru ya kai haka. Yanzu ta kai ga arna ma, tunda sun gaba mu tausan juna, su ma sun shigo business ɗin, su ma jira suke Ramadan ɗin ya zo su yi kankara su zo suna saidawa. Amma wa ya koya musu? Mutanen musu koya musu. To Allah ya ba mu ikon tausaya mu junanmu. Da haka mu tausaya mu junanmu, ko dan yaya ne, da dan abin da Allah subhanahu wataala ya hore maka, yi ƙoƙari kai ma ba wani na ƙasa da kai, ko yaya ne. Duk wanda ya ciyar da mai azumi, manzo Allah ya ce za a ba shi lada irin ta azumin da ya yi ɗin nan. Ta kawo ladar azumi ba wanda ya santa sai Allah ta'ala. To a ƙarshe, kamar yadda muka saba yin addu'o'i, muna roƙon Allah ta'ala ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. In azumi ya zo kuma mai ta waɗannan addu'o'in. Wannan bala'in na satar mutane da bala'i na kai farmaki da ƙona garuruwa da ta'addanci, mai ta roƙon Allah ta'ala ya yaye mana, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin mu, ba don halayenmu ba, sai don tausansa da rahamarsa. Allah kuma mai iko ne akan haka. Masu taimaka ma waɗannan mutane, kusan abin da abubuwa suke nuna, duk inda za ga an samu wani aiki na ta'addanci ko wani hari, to sai kaga akwai hannun ɗan gida a ciki. Waɗannan 'yan gidan masu taimaka ma ɓarayin daji, su ma Allah ya tona masu asiri, Allah ya fallasa su, Allah ya tona masu asiri. Yanzu kun ga wani da aka kama a Katsina, a wata unguwa na ana ce mata Ambasada, shi ke kirawo su. Kuma shi in ma an zo, 'yan unguwan suna sintiri ɗin nan, ana sintiri da shi ake yi. To amma idan an yi wani gefe na unguwar, sai ya buga musu ya ce aje wani gefe. In ma nan samu matsala wata rana ba za a fito, to sai ya ce to a taho. To Allah da ya tona masa asiri kuma aka zo aka kama waɗansu ɓarayi, suka ce ai hadda shi ciki, suka ce shi ma ke kirawo su. To duk inda za a ga ana ta'addanci, to sai ka samu akwai hannun ɗan cikin gida, informa kenan. To Allah ya mana maganin informa. Duk inda wani informa yake, ya Allah ka tona masa asiri tun kafin ya kai gaba da bayanin da za a zo a yi ta'addanci. Su kuma waɗannan 'yan ta'adda, Allah ta'ala ya mana maganin su, saboda waɗansu irin mutane ne, bambancinsu da dabbobi bambanci ne ɗan kaɗan. Wannan Bello Turji, in kun ga hirar da aka yi da shi, jarida Daily Trust sun je sun yi hira da shi, in kana ji maganganun sai ka kasa gane wannan mutum ne ko dabba ma. Maganganu malam ba hankali ciki, ba hankali ciki. Mutum kawai shi ba Allah ba wayewa ba komai tare da shi sai dabbanci, ba abin da ya sani sai kisa kawai. To irin waɗannan mutane wanda ba su da alƙibla, domin duk inda ɗan adam yake a ɗabi'a ta ɗan adam, ko ba musulmi ba ne ba, ya kamata ya je yana tausan ɗan uwansa ɗan adam. To amma kai a zo a zara wannan a cikin zuciyarka, zuciyarka ta ƙeƙashe, banda kisa ba abin da ka sani. Kuma abin tausayi, kana kirarin wai kai musulmi ne. Wani irin musulunci kake yi? Wani irin musulunci ne wannan? Ko ka ce an kashe ma mutum, to shi musulunci sai ya ce kuma ka je ka samu waɗansu wanda ba su suka kashe ma mutum ba ka kashe su? Musulunci bai ce haka ba. So in ka saurare za ga babu wayewa ta addini, wayewa mata rayuwar babu ita.